Nan. Eh, shiga mota ka ja mu mu tafi, ba ni wayata, ba ni tuƙa mu mu tafi. Ba za ka wuce, ka shiga mota, na ce mu wuce.
Ina ta kiran ki na shiga lafiya kuwa?
Wallahi ba na ɗan jin daɗi ne.
Amma kuma baki kira na a waya kin sanar da ni baki da lafiya ba.
Za ka riga ka tafi kasuwa, kaga ba fa'idar kuma gaya maka.
Tafiya zan yi, baby.
A'a, tsaya, ina zuwa, bari in je in kira Shaƙe ka fa kace zai yi.
A'a, tsaya, ba sai kin masa magana ba. Eh, ki haƙuri, I'm not comfortable here. Ni zan tafi hotel in kwanta. Kin gane?
Babe, kakka damu, na gaya maka ba damuwa a gidan nan, ba matsala, ka yi zaman ka.
Akwai damuwa, akwai damuwa.
Mun yi magana fa, na ce ma ba ka kwanta.
Shaƙe a kaina na gan shi fa zai shaƙe ni fa.
To ina mai taya ku murna. Madan tana da juna biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode ma.
Na wata 2.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Shi ne yake wahal da maman shi.
Kai, alhamdulillah. Wannan abin jin daɗi ne, Zainab. Kai, masha Allah. Allah mun gode maka. Madalla.
Sai a ban takaici ko?
A wannan dole ne ai, wannan jazama. Mace albarka. A'a. Wai yan biyu.
Da Allah ni ka ƙyale ni. Wai kai kan abu baya wucewa a wajen ka ne?
A ya za ya wuce a wajena wannan daddaɗan albishir? Ta yi manta da shi.
Saura kuma ka je ka dinga barbaɗa ni a gari kana tirere da.
To don nawa kuma tun yaushe na sa a status ɗina.
Da gaske kake?
Na ce a tayan da murna, ni ma na zama daɗi, na zama babban mutum.
A wallahi wasa kake.
Kamar ta na ce ja.
Yayata, yayata.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu, Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama, alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah.
Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.